Cikin gida ne muka ji cewa bai yiwa da ƙarfi da yaji ka jagoranci waɗanda Allah da kai ne ya sa zukatansu suka bi ka. Adalci ɗaya ka iya kada su. Idan ka hita batun adalci ka ɗauki zalunci, sai Allah ya cire wannan sanyawar da ya musu a cikin zuciya na su miƙa wuya zuwa gare ka, sai ka gano ko mutum guda ba ka iya juyawa da su. Dole sai da adalci. Sannan muka ji cewa akwai bambanci tsakanin mai mulki da mamallakin mulki. Allah subhanahu ta'ala mai mulki ne, kuma sannan mamallakin mulki ne. Da cewa mamallakin mulki ne, yana ba da mulki ga wani, kuma shi bai tsoro game da nashi. Wanda ke mai mulki ne kawai, ba mamallakin mulki ba, bancin bai iya ba da mulki ga wani ne, kuma har tsoro ya ji game da nashi, don ya san bai da tabbas, saboda bai iya riƙe nashi, balle har ya samu kwanciyar hankali, balle har ya magana ba wani. Sannan muka ce a cikin wannan aya akwai cewa Allah na da hannu. Sannan muka ji cewa ɗorewar mulki bayan ya zo dole sai da ɗorewar abin da ya samar da shi, dole sai da ci gaba da samar da albarka. Sannan kamar yadda mulki na iya kasancewa da yawaita albarka, kuma sannan ɗiba albarka na kusa da mulki. A taƙaice waɗannan su ne ababen da muka yi magana game da su. Za mu ci gaba insha Allah domin mu ji ta wace fuska wannan aya ta shafi rayuwarmu da ɓangaren mulki, muhimmanci ne, sanadiyar samuwa ta da sanadiyar kucewa ta. Za mu ƙara maimaita wannan aya kafin mu shiga aya ta biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
A nan mun ji cewa babu laifi wanda ke da siffar ƙwarai ya yabi kai ne da ita, ba sai ya jira a bi shi ba. Musamman a wannan lokaci na bice sifofin ƙwarai da ɗaga mayagun sifofi bisa ga zalunci. Wannan shine abin da Annabi Yusuf ya yi, wanda daga nan ne babu laifi idan aka saka gaba, ka san kai ne ka fi cancanta, kada ka dawo baya kamar da wasu ka yi a wajen idan an ka ce su shiga ba su ba da sallah, ana tare da mutane, to malam shiga, a bismillah dai, bismillah dai, bismillah. Wanda Ibn Uthaymin shi ma ya ba da fatawa da wannan cewa wannan ba daidai ba ne. An saka gaba kuma kaga kai ne mafi cancanta, kuma ka koma kana ce a shiga dai, shiga, ana cewa shiga, kana cewa shiga dai. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba tawadu'i ba ne, wannan tadyi'i ne, saboda dayya'ta nafsak. Wannan shine abin da Annabi Yusuf ya gani. Qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Yace ku sanya ni in kasance mai kula da taskokin ƙasa, saboda ni da kuka gani, ni ɗin nan na ƙware a wajen kiyaye ababe, kuma sannan ina da masaniya game da abin. Kaga sai ya bi kai ne yabon kai ilimi a irin wannan. Abu na biyu, idan kun san mutane suna neman mulki ta hanyar faɗa ma wasu ga inda mun kafi ku ko ga amfanin mu gare ku, haka Allah ke kiran mu zuwa ga mu bauta mai, kada mu bi mashiɗan ta hanyar gaya muna ga abun da ya muna, ga kuma abun da zai muna. Shi ma shi na biwa ta wannan hanyar, amma alƙawalin banza ne. Shi ne ake cewa ya'iduhum wa yumannihim wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Sai alƙawla ya kai masu na za su samu abun ƙwarai, sai gurce gurce ka samu su. Allah ce amma mi shaidan ke musu alƙawali da shi na ƙwarai zai ba su in ba guru ɗau ba? Saboda abin da zai ba su na ƙwarai ba bai da shi, bai mallake shi ba, balle ya ba su.
Shi kuma Allah subhanahu ta'ala game da alƙawali ne sai ce ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqo. Yace ina mutane suke, tabbas alƙawalin Allah na zai baku abun ƙwarai dahir ne ba buyagi ba. Kun ga kamfen ne Allah na yi yana kiran bayi su kaɗai tashi da bauta, shaiɗan na yi yana kira su bauta mai bisa ga gurudau. Duk abun da Allah ka yi sai shaiɗan ya yi irin nashi amma buyagi. To shine Allah subhanahu ta'ala ka girmama kai nai, don daga wannan girmamawa mu san cewa sama yake gare mu, domin mu gano shine mai cancanta a bauta mai, ba mafi cancanta ba, mai cancanta a bauta mai. Domin babu wani da ya tarewa da Allah subhanahu ta'ala a cikin cancanta, bare mu ce Allah shi cancanta. Allah shine mai cancanta a bauta mai, cancanta ta yi shi addamu. Babu wani da zaka bauta mawa da shi adda kai in ba Allah ba. Nan ka gano bautar bisa ƙarya ka yi ta, bisa ga buyagi ka yi ta. To shine na Allah ka girmama kai nai, yana yabon kai nai, yana siffanta kai nai da yawan albarka, wanda da wannan ya kasance mulki nashi ne, kuma sannan shi mai mulkin ne. Muka yi magana cewa Allah subhanahu wataala na ba da labarin cewa shi ke da ruwa da tsaki a cikin dukkan halittu ne da abun da ya ga dama. Muka yi bayani game da ganin daman Allah, muka rabe tsakanin wannan da son Allah ga abu. Ko muka yi magana cewa la mu'aqqiba li hukmihi, Allah bai kiranta. Shi na sa yadda ya ga dama haka yake yi, saboda shi ke da kowa, shi ke da komai, ba wani wanda ya isa yi ma Allah wani abu. Amma duk wanda ba shi ba, wajibi ne ya kiranta. Saboda masu mulki, tunda ba Allah kuke ba, wajibi ne ku yi kiranta. Amma na kiranta, ku ji tsoro mi zai biwa baya in kuka yi ba daidai ba. Wanda in muka lura shine abun da wato ake yi na ƙarya cikin ƙarya, kamar misali ƙarya a cikin demokuraɗiyya, wato ƙarya cikin ƙarya kenan, ƙarya bisa ƙarya. Bancin kasancewa ita demokuraɗiyya ƙarya ce, kuma sai aka koma kuma ana ƙarya cikinta, ƙarya cikin ƙarya kenan. Shine inda za a maida ƙuri'un talakawa ba su da wani tasiri da su da babu ɗai. Wanda idan aka cimma wannan matsayi, babban haɗarin da za a shiga, babu wani wanda zai matalaka wani abu da zai faranta musu rai don tunanin su zaɓai, don ya san da zaɓin su da rashin zaɓin su duka banza. Wannan shi a tashi hankali. Sadaka ba wani abu da zai yi sai gwargwadon abun da ya ji ma daɗi, amma ba don tsoron me zai biyo baya ba. Wannan shine halin da muka so mu shiga, amma kuma Allah subhanahu wataala ya kawo sauyi. Domin abun da annan musibar da za ta faru lokacin da talaka ya gano bai da hanyar canza wani abu, shine juyin juya hali. Shi ko juyin juya hali ba shugaba gare ba, saka babu wanda za a kira a ce ku zo a tattauna da ku don Allah kuma yaran ku magana. Budewa ne za ta yi, kowa babban kai ne. Shi a hadarin juyin juya hali. Babu wanda za a ce don Allah ku tsawace su, don ba wanda ya sa su, bala'i ya sa su. Ba ha gani ne balle ka gana da shi, kai ka kawo shi, kai a shi. To shi na sa duk lokacin da aka yi zaɓe, aka ga talakawa sun karkata zuwa ga wani zaɓi, to idan kai mai son so ne bisa ga tsakani da Allah, kada ka yi ƙoƙarin canza wannan lamari. Saboda in ka canza shi, babban abin da zai faru, cewa bari ka canza a ce kai ka ci, duk wanda ya taso ka murƙushe shi. Idan juyin juyin hali ne taso bisa gaskiya, ba ka murƙushe shi. Sannan za ka haifar da bala'i mafi girma bisa ga kai ka samu mulkin. So ba abin da ka sa haka in ba son kai ba. Wanda wannan musiba ce. To cewa Allah subhanahu wataala bai kiranta, akan haka ganin dama ya bi, ba daidai ba ne ga wani da ba Allah ba yana da mulki ya kasance bai kiranta ya kama ganin dama. To shine abun da ya so ya faru a wasu wurare a ƙasan nan, a inda talaka bai gamsu da yadda an ka jagorance shi ba, kuma tare da wannan a nuna mai ko baka zaɓe mu ba, ko ka zaɓe mu ga banza, dole sai mun ci. Idan muna so mu gyara wannan abu biyu ne. Na ɗai, wajibi ne mu sa masu neman mulki keranta. Ta wace hanya? Mai masu hisabi ran zaɓe. Abu na biyu, ba mu ansa tuba in lokaci ya ƙure, shine lokacin da aka neman ƙuri'unmu. To da waɗannan ababe guda biyu za ku sa masu mulki, masu neman mulki keranta.
Su koma suna kiranta, don sun sa akwai ranar hisabi, ranar da za a auna mi sun kai na kware, mi sun kai ba na kware ba, a hukunta su, a kifar da na kifarwa, a zaɓi wanda cancanta. Abu na biyu, zance wani ya layi ya yi ganin dama sai ana gab da zaɓe sai ya zo ya nemi tuba. To ka sani Allah subhanahu ta'ala ya tafi da ɗan adam saboda waɗannan ababe guda biyu. Ya sanya ma ɗan adam ranar hisabi, kuma ya ce akwai lokacin da ba a sa tuba. Da ba don wannan ba sai ɗan adam ya yi kwance ne ya ƙi yin aikin ƙwarai, sai ya ga alama sai ce Allah na tuba. Allah ce yanzu ko mun bace wannan ko? Saboda wannan juyi ne mai kyau. Tun da kaji Allah na yabon kai ne cewa bai kiranta, kenan duk wanda ke ƙoƙarin ya nuna mana bai kiran me zai faru, to ina tabbatar muku da cewa azzalumi ne a cikin mulki ne. Allah ɗaya adda wannan, shi ɗaya bai kiranta. Amma duk wanda ba shi ba dole ya kiranta. In ko kaga yana yadda ya kaso kuma ce bai kiranta, to yana takama da cewa ba ku isa ba zan murƙushe ku. Shi ko mun ce Allah ɗaya isa ya sa mutum miliyan kaza ƙarƙashin mutum guda su yadda ka koma cikin gida mata ka tafi ƙarhinka. Hatta da Fir'auna sai da an kai haka. Doka ya aza ba wanda ya sake ta. Lokacin da an kacanci Annabi Musa jariri a cikin akwati, doka na tsaye cewa a yanke duk wani namiji jariri daga cikin Banu Isra'il. Matar Fir'aun duk da ɗagawa ta yi da ya kai yana cewa shi ma abin bauta ne, ba roƙo ta yi ba, ba kamun ƙafa ta yi ba, ya dai ba da umarni a kashe, ita ma ta ba da hani la taqtuluhu, ga ku kashe shi. Kuma Qur'ani bai hakaito mana Fir'auna ya tanka ba. Ta ma ku riba. Thumma adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Da Annabi Musa mai wa'azi, Allah ce sai tashi ya buge haɓa riga tai, ya buza buza, ya je sa an kai kuwa an kai gangami, ya ce ni a Ubangijinku akwai wani ba ni ba. Amma a cikin gida mata ta haƙari ne. Kun ga wannan aya ce. Kai mai mulki wanda za ka sa zalunci gaba ka ce da shi za ka mallaki mutane, mutane miliyoya ƙarƙashinka, adalci ɗaya isa ka da su da shi. Kuma kai ka san aikin Allah ne. Kamar yadda kai da ba mai mulkin ba, kai ka san aikin Allah ne, ka gargaɗo jakai 10 ko ka jawo raƙuma 100 kai kaɗai, kai ka san aikin Allah ne. To yadda Allah ya ma dabbobi ga mutane, wa dhallalnaha lahum, mu kaskantar da dabbobin ga mutum, fa minha rakubuhum, daga cikin su akwai waɗanda suka isa hawa yana hawa, wa minha ya'kulun, daga cikin su kuma yaka yanka wasu ya ci in na yankawa ne. To haka kuma Allah subhanahu wataala yayi tsakanin masu mulki da talakawa. In Allah ya ga dama sai ya sa wata dabbar ta hinjiri, kamar raƙumi, sai raƙumi ya hinjiri. In ya hinjiri ga shari'a musulunci daɗa ya kuma kawar dabbar daji, sai dai a halbi daga nisa, ba mai kusanta ta. Sai a ce naddal ba'ir, ya kangare. Yanzu ga shari'a musulunci ya koma kamar farauta, kawai da nesa sai a yi bismillah a halbi. Amma kadiba idan yana cikin wannan kaskantawa ta Allah da ya mai ga mutane, sai yaro ya jawo 100. To shi ne abin da an kai masu mulki da talakawa, ba ku jin tsoron Allah. Saboda duk wanda zai nemi mulkin nan ya kamata ya san cewa ba aiki ne ba ne. Kana isa ƙarfi ka murƙushe jikunkunan mutane, amma baka isa ka murƙushe zukatansu ba. Saboda la mu'aqqiba li hukmihi, babu wanda ya ce ƙala ya tanka ga hukuncin Allah, kuma Allah subhanahu ta'ala bai kiranta, wala yakhafu uqabaha, kuma Allah bai kiranta, sai yadda ya ga dama kuma bai kiranta. Saboda duk wanda ba shi ba dole ya kiranta. In kuma yana ganin da wani mulki bai kiranta, ya jira ya gani. Wannan shine. Wala yus'alu amma yaf'al. Ibn Kasir ce kuma ba a tambaya Allah game da me yasa aikata abin da aikata. Nan ba tambaya ake nufi ba, ana nufin ba a tagewa, saboda as-su'al yakan zo a cikin Alƙur'ani mai girma da ma'anar tagewa. Haka ya kamata mu zanki fassara ba a tambaya Allah game da abin da aikata. Abin da muke cewa ba a tage shi game da abin da aikata. Nan as-su'al ba ana nufin tambaya Allah ba, ana nufin roƙon Allah ba, ba ana nufin tambaya game da mi a hikima a cikin mi yasa Allah ya kaza ba. Tagewa ake nufi. Yayi abu sai ka zo ta huska tagewa, Allah me yasa zaka yi min kaza? Saboda irin wannan tagewa ba a yin ta Sai ga wanda ka azama dokoki ya saba. Shine irin kwairi da aka ba ma'aikaci a ma'aikata. Idan ya yi wani abu ko wani abu ya bayyana na kamar ya saba ma ƙa'ida aiki. Shine Allah ke cewa waqifuhum innahum mas'ulun. Allah ce ku dakatar da su, za a tage su. Malakum la tanasarun, ya an kai ne ba ku cuɗani in cuɗaye ka? Ba can duniya kuna haka wajen taimakon ƙarya ba, wajen durmuyar da gaskiya ba? To malakum la tanasarun, me yasa nan ba ku haɗa ƙarfi da ƙarfi, ba ku cuɗani in cuɗanye ka wajen ku ci galaba akan azabar da za a yi maku? Kaga cewa innahum mas'ulun, za a tage su ake nufi, ba kawai za a tambaye su ba. Irin wannan ne game da hisabi, hadisin Aisha radiyallahu anha, mun sanin ke cewa man nuqisha al-hisab uqiba, duk wanda aka tattauna da shi a wajen hisabi sai an mai azaba. Saboda tambaya ce Allah zai ma da ma'ana tagiwa, baka da hujja in bancin kawai ka gano kayi laifi. Ya fulan ai ful alam ukrimk, Allah ce wani ashe ban girmama ka ba, ashe ban fore ma kaza da kaza da kaza da kaza ba, ka tabbatar haka ne. Allah ce maka afa dhananta annaka mulaqi, to ka tabbatar da cewa za mu haɗu? In haka ne ina aikin ƙwarai da kai cewa za mu haɗu? Ba hujja. Ƙarshe sai an mai azaba. Shi yasa duk wanda Allah mai irin tambaya sai ya mai azaba, saboda ba tambaya bace, tagewa ce. Waqifuhum innahum mas'ulun, ku dakatar da su, za a tage su. To shine la yus'alu amma yaf'al, ba a tage Allah game da abun da aikata, saboda baka azame doka ba balle ka ce an kai kaza. Amma tambaya game da hikima game da aikin Allah subhanahu wataala ana wannan. Ga tambayoyi nan na sanin manufa Allah ta shari'a da kuma hikima daga ayyuka ne. Wa yas'alunaka 'anil yatama, dukkanin Allah an ka tambaya, manzon sallallahu alaihi wasallam wasu ne kawai, saboda shi za a faɗa masa ya faɗa muna. Wa yas'alunaka 'anil mahid, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, duk ga sunan. Amma sai aka ce kuma la yus'alu amma yaf'al, kaga ba a nan ba a tambaya ta ba, ba a tage shi game da abun da ya aikata, saboda komi na shi ne. Kuma sannan ganin dama ya kabi, kai shari'a kake bi, kai da dokoki da an ka azama ka bi, shi mashi'a yake bi, ganin dama yake bi, shi adda dokokin. A nan ne duk wani mai mulki ba Allah ba, lalle ana tage shi game da abun da ya aikata, ko duniya ko lahira. Shi nasa akwai haɗari a ce wani ya fi ƙarfin doka, ko a bayyane ko kuma ga yanayi. Kamar misali abin da ka faruwa yanzu, abin da muke gani, za mu ga ababe da yawa suna hitowa daga wasu masu mulki ko kuma irin jami'an tsaro, ababen da ka nuna kamar ba wata doka sama garin. Wannan haɗari ne. Da irin wannan abu na sa jami'in tsaro ya koma jami'in tsoro. Irin wannan abun na sa wanda ya kamata ya baka tsaro sai ya koma shi a tushen tsoronka. Mun bai wannan ko? Allah ɗaya a haka. Shi ne sa wajibi ne hukumomi su yi tsaye su tabbatar da cewa lalle duk wanda ya ba daidai ba za a tage shi, kuma tagewa bisa gaskiya. Kada su taɓa bari a waye gari wani na ganin duk abun da ya yi ba abun da za a yi, saboda idan ka cimma wannan matsayi ba abun da ba zai faru ba. Duk mutane sun haka suna cewa in kashe ka ba a komi, to sai komi ya faru. Kuma kuna jin wannan lokaci ba lokaci inda wani zai hito kila ma shi abai da gaskiya, ka san ko ni wane ne, wallahi sai in maka za ba a komi. To duka ji haka sunan gwamnati kai akwai babu ta. Allah ɗaya haka, saboda mi babu wata doka sama gare shi ake, shi ke shata dokokin. Shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Allah ɗai a haka saboda shi ke shar'antawa, mu kuma ya umarce mu mu bi shari'ar da ya shata. Saka in dai gwamnatoci suna son su ɗore, wajibi ne duk wanda ya ba daidai ba a tage shi, wanda bai da gaskiya a hukunta shi. To shine la mu'aqqiba li hukmihi wala yus'alu amma yaf'al, kuma sannan ba a tage shi Game da abun da duk ya aikata, saboda duk abun da ya aikata bisa ga mashi'a tai ne. Mai kobin mashi'a ba ta doka ya kabi ba, duk wanda ba ta doka ya kabi ba, ba a tage shi a ce me yasa kai kaza, saboda mi ba ta doka da ya kabi balle ka auno daga can cewa ya saba mata, haka ce halin me yasa kai kaza. Amma duk wanda ba Allah ba, akwai wasu dokoki sama garai da sanadiyar su idan ya saba ana iya ce mai me yasa kai haka, saboda ya saba ma abin da ake tsammani daidai dokar da ya kamata ya bi. Liqahrihi wa hikmatihi wa adlihi, abun da sa ba a tage Allah game da duk abun da ya aikata saboda rinjaya tai da hikima tai da adalci ne. Ita rinjaya tai gida biyu ce. Na ɗai, rinjaya tai a ɓangaren halitta, nan Allah subhanahu wa ta'ala ya rinjaya. Amma sauran wurare ba rinjaya yayi ba, zaɓi ya bayat, ya jira, mi za kai. Shi na sa mafi girman amanar da Allah ya baka, amanar zaɓi. Bisa ga wannan bambanci tsakanin mutum da dabba, saɓanin abin da suke cewa ilimi, wasu ce hankali. Bambanci tsakanin mutum da dabba, zaɓi. Me amana zaɓi? Inda komi naka biyu ne, guda Allah na so guda bai so, ya kawo ka tsakiya ce bi guda. Wannan shi bambancin mutum da dabba, ina tabbatar muku da wannan. Idan kuma ka ce ilimi, sai in tambaye ka miya ilimi, sai ka faɗa min da baya kuma sai mu dawo ka tabbatar me da zaka ce min dabba ba ta da ilimi. Akwai kare mai ilimi, an ba shi ilimi ya ansa, ya zama liman ga jami'in tsaron da a riƙe da shi. Shi karen ya zama liman ga jami'in tsaron da a riƙe da shi. Karen da aka ba jami'in tsaro, kare ne mai ilimi. Wani in ka ji kuɗi ne, sai ka ta tunanin anya wanda a riƙe da shi na haka nan. To misali, kawai ƙasa irin Najeriya, inda za a kashe mutum kawai kiyasu, ka ji an ce karen 'yan sanda miliyan kaza. Wannan bisa ka tunanin anya mai riƙe da shi ya kai tsada ta yi. Amma in ka kwashe na ungoho ka kai, ba a sayi, saboda ba su da ilimi. Sannan shanu daga wajen kiwo, kadiba, kowa na iya ganin wannan. Masu kiwata wa mutanen birni shanunsu, su dawo musu da su da marci. Kadiba gargaɗo su aka yi, an sawo su gaba. A biyo hanya kaga uku sun haɗa wancan kwararon, an wuce biyu sun shiga can. Sannan duk a ƙare ka ce min ba su san abin da suka yi ba, ko kai ka dawo da kasuwa mi za ka yi? Ko kai ka dawo da kasuwa mi haka yi? Wasu gidaje za ka wuce ke ka faɗa gidanku, ko ba haka ba? Ba wannan ba ne. Ina tabbatar muku wannan ita babba amana. Komi naka biyu ne, su kuma komi nasu guda ne. Komi naka halas haram, halas haram. Allah ya aje ka tsakiya hanya ya ce to, inna hadainahu sabil, imma shakira wa imma kafura. Shi babba amanat. Ka dibi cewa Allah subhanahu wa ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kadiba wannan amana ce ta wajibai da haramun. Allah subhanahu wa ta'ala bijiro da ita akan sammai da ƙasai da duwatsu, suka ji tsoron su ɗauki wannan amana su kasa, Allah ya azabtar da su. Allah ce mutum ya ce na iyawa. Daga nan zaluncin mutum ya bayyana da jahilci ne. Ita ce amanat. Wa hadainahu najdain, kuma muka gwada mashi hanyoyi guda biyu, muka ce ga ta ƙware, ga wadda ba ta ƙware ba. Wannan ita ce amana. To nan ne Allah subhanahu ta'ala ya nuna rinjayi. Tun farko wajen halitta ka cewa ya zamo sai ka zamo. Wannan umarni ba wanda ya sai saba mai. Innama amruhu idza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Allah ce shi lamarin Allah idan ya nufin yin wani abu, Sai ya ce mai zamo, sai ya zamo. Babu wanda ya zamo sai da bi umarnin Allah. Dukkan gada da kaga wani yayi bayan Allah ya samar da shi, to a cikin inda Allah ba shi zaɓi ne. Amma duk wanda kaga ya samu sai da bi wannan umarni na kun zamo. Ba wanda isa kan gare mu wannan, saboda wannan umarni ne na rinjayen Allah, umarni na halitta, umarni ne na samarwa. Amma cewa wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, sai ga ana yi wani na kwance ne. Wa atu zakah, ga wani da dukiya ka ta kashe shi, amma sai ya ki bayarwa. Amma yayi kaɗan ya ƙi yin fitsari ko bayan gari. To saboda rinjayen Allah subhanahu ta'ala, kun ga inda Allah ya bayyana da shi nan, kuma saboda addini asasi ne so, shi ko so ba a yi dole, sai Allah ya sanya shi addinin zaɓi ne, amma bayan gari da fitsari dole ne. Shi yasa ga ka taɓa yadda da kamun ƙafa wata ta so ka a yi aure, ba a kamun ƙafa wajen su, so zaɓi ne. Kun gani da yake tushen addini girmama Allah da son Allah, sai ya sanya shi zaɓi ne. To in ka ji an ce rinjayen Allah, ka ji inda abun yake. Amma amanar zaɓi tana nan, cewa na baka zaɓi, ko kai wannan ko kai wannan. In ka fito daga gida, in ka ga dama ka yi masallaci, in ka ga dama ka yi coci, zaɓi ne. Yayin da mutane gaba ɗaya musulmin su da kafirin suka yi tarewa a wajen bayan gari da fitsari da cin abinci da shan abun sha, amma wajen bautar Allah sai wani wajen shaidan, wani wajen Allah. To nan ne rinjayen yake, da kuma adalcin Allah da hikimar Allah na aza komi inda ya dace. ولهذا قال وهو على كل شيء قدير. Sanadiyya haka ne Allah ce kuma shi akan komi yake gudan ma'i. A cikin wannan akwai mas'aloli kamar haka. Na ɗai, wata matsala ta faru a baya ko kuma ta ƙara bayyana don ta jima, cewa wani yana da list ɗin ababe 1000 da Allah bai iya yi. Wanda wannan magana wasu ɗauka sabon magana ce, ba san cewa da ɗan magana ba ce tun inda aka fito daga mabauta hankali, daga mu'tazilawa da ire-irensu. Kuma wannan magana ta ginu ne akan wata matsala ta aqida mai girman gaske. Wasu na ta horagiya game da ita, so sun ɗauka da ƙarhi da yaji aka sunna, ba san cewa komi mai ƙarhi na yi, amma banda buki ba kuɗi ba. Wasu sai suna ganin to me matsala na ciki, saboda daga ƙuntataccen iliminsu suka auno mi a daidai mi a ba daidai ba. Wani kuma duk da sunna ya ce yana yi, bai tantance aƙidar sunna ɓangaren dokokinta da harsashen gininta ba. Akan haka duk matsala ta taso sai kama hauragiya. Cewa akwai ababen da Allah bai iya yi. Sannan ku riba nan sai cewa huwa ala kulli shay'in qadir. Zubin wannan ayat ko wannan yanki na aya a ciki ne mai da martani ne Allah ka yi akan masu cewa akwai abun da Allah bai iya yi. Shi yasa bai ce wa huwa qadirun ala kulli shay'in ba. Kawai misali cewa tai wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi game da komai yake gudan masani. Duk inda ka ji wannan gabatar da aljar wal majrur ko kuma shifu jumla, ina tabbatar muku cewa kalubalanta ce Allah ka yi akan wasu da ke faɗin ba haka ba. Saboda shi ma game da ilimi akwai masu cewa jumlace Allah ya sa ababe ba fayyace ba. Sai Allah ce wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi game da komai yake gudan masani. To haka nan niya wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi akan komai yake gudan ma'i. To amma me aka ce ma shay'un? Anan niya domin in ƙara walwale wannan matsala, ku gano ba ƙaramin matsala ba ce, kuma ku gano ba irin wanda ya faɗe ta ba. Malamai wanda suka ginu a cikin ilimi gabani sun ɓace cikin wannan matsalar. Ahlus sunna ɗai Allah ya tsamat. Idan aka ce Allah akan komi yake gudan ma'i, sai wani ce Allah na iya halittar dutsen da bai imawa.
In ka ce i, kenan bai imai, saboda haka ba akan komai yake mai iko ba. In ka ce bai iya halitta irin wannan dutsen, har yanzu dai kenan ba akan komai yake mai iko ba. Daga cikin misalan su hakawa. To amma abin da suna ka cewa, ita tambayar tun farko kure ce. Cewa Allah na iya halitta dutsen, kaga in ka tambayi iyawa Allah akan halitta duci, to tare da iyawa ta na halitta ta akwai iyawa akan ɗauka ta. Kuma sai ka ce da bai iya ɗauka kuma. Kuma sai ka walwale ɓangaren farko na tambayar ka, yana iya halitta dutsen da bai imawa. To ita halitta a cikinta akwai iko akan ima abun da ka halitta. Sai ka haɗa tsakanin iya halitta shi da kuma ba iya halitta shi. Saboda ka abin da tambayar ka, Allah na iya halitta dutsen da bai iya halittawa. Ka je tuka da walwarka. Ashe mai wannan magana bai da hankali a cikin magana ce. Bai san abu ne ka faɗi ba. Abu na biyu, cewa Allah na iya haihuwa. A nan sai in ce maku, akwai abu da aka ce ma al-mumtani'. Wannan wani al-mumtani', akwai al-mumtani'u al-aqli, akwai al-mumtani'u shar'i. Al-mumtani'u al-aqli shine Ahlus sunna ke magana game da shi a nan ne. Mi ashi? Duk abun da kaddaro samuwa ta daidai yake da Allah ba Allah ba ne, to ba a ce mashi shay'un. Duk abun da kaddaro samuwa ta daidai yake da cewa Allah ba Allah ba ne, to wannan abun ba a ce mashi shay'un. Aka haka lokacin da Allah ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi akan komai yake gudan ma'iyi, sai ka ce to yana iya haihuwa, sai mu ce maka haihuwa ba shay'un bace. Saka ba zancin ka ce kenan bai iya haihuwa ba, kenan ba akan komai yake mai iko ba. A kai ka kawo abun da ma bai taba kasancewa sai ka sashi. Ita ko irada Allah ba ta rataya akan abun da bai taba kasancewa, saboda in ya kasance to kamar Allah ba Allah ba ne. Bari ka ji ta yadda cewa Allah na iya haihuwa, ka gano mumtani'un ne li dhatihi, kuma sannan ba shay'un ba ne. Akan haka kurin lissafi ne shigowa da shi lokacin da ake magana cewa Allah akan komai yake gudan ma'i. Muka ce abun da aka ce al-mumtani'u li dhatihi shine abun da kaddaro samuwa ta daidai yake da Allah ba Allah ba ne. In ko haka ne, kamar ka ce akwai Allah ba Allah lokaci guda. Kaga wannan tabargaza ce. Da kai magana Allah na iya haihuwa, sai mu ce maka in ya haihu, ba abun da zai haihuwa in ba Allah ba. Don shi a ka'ida. In ko ya haihu Allah, wannan da an ka haihu ba Allah ba ne, don Allah walam yulad. Sannan shi ma da ya haihu din ba Allah ba ne, don lam yalid. Kaga sai kasance da shi da ya haihu da wanda aka haihu duk ba Allah ba ne, kenan ba Allah. Ka ji tambayar ka. Saboda ka shirme ne kawai. Abu na uku, da ka ce wai akwai wasu ababe da Allah bai iya yi. In ka ce akwai abu, kana nufin samamme ne. To kuma sai ka ce Allah bai iya yi ne, to wa samar da shi? Ana cewa magana ma ba daidai ba ce. Wasu na cewa to ai ba haka yake nufi ba. Ku fahimci wani abu a cikin aqida, wajibi ne mu lizimci lafuzzan shari'a. Wa yajibu iltizamuna bima warad min al-alfaz shuri'at fi al-mu'taqad, wa yajibu tajannubu mabtudi'a min al-alfaz litakun muttabi'a. Wajibi ne lizimta lafuzzan da suka zo a cikin shari'a idan muna magana game da aqida. Wajibi ne mu nisanci lafuzzan da aka kago idan muna so mu kasance masu biya ga sunna, ba masu kaguwa ba. To kada ka ce akwai wasu ababe da Allah bai iya yi, ka ce akwai su, kenan samami ne. To wai samar da su? A kace ko Allah bai iya su? Mun ga wasu suna ta yamuci, ya Hausa gama ba su tsaya sun ga gani ba. An ce akwai ababen da Allah bai iya yi, wai ka ce ai to yana iya kaza. An ce fa akwai, kuma sai ka ce bai, to wai samar da su? Baka san ba amfani da akwai ba sai don a nuna samarwa. Abun da adadi ka ce babu wani abu da Allah bai iya yi.
Babu wani abu da Allah bai iya yi. In ka ce to yana haihuwa, sai mu ce haihuwa ba wani abu bace. Saboda duk abun da daidai yake da cewa Allah ba Allah bane, ba a ce mashi wani abu lokacin da ake magana game da wannan aya. Ina fatan fahimci wannan ko? To ku ɗauki wannan, ku sa wannan a cikin zuciya. Idan kana so ka gano shay'un da ake magana game da shi, shine abun da kaddaro samuwa ta yi ba daidai yake da cewa ba Allah ba, ko kaddaro babu shi ba daidai yake da cewa ba Allah ba. Amma duk abun da kaddaro samuwa ta yi daidai yake da ba Allah, ko kaddaro rashi ne daidai yake da ba Allah, shi aka ce ma al-mumtani'u li dhatihi. Shine ahli sunna ke cewa al-mumtani'u li dhatihi laysa bi shay. Shi mumtani'i irin wannan to ba a siffanta shi da cewa shay'un ne. Aka haka ba abun da hita daga wannan yanki na wannan aya cewa wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi akan kowane abu yake gudan ma'i. Duk misalin da haka kawo na buyagi ne, banza ne, don ka ce shay'un ne alhali ba shay'un bane. Mun fice wannan matsala. Al-ma'dum, ababen da babu, akwai abun da babu saboda Allah subhanahu wataala bai riga ya halitto shi ba, amma bai ce bai halitto shi ba. Shi bai cikin abun da za a cewa laisa bi shay, sai dai a wannan lokacin ba shay'un bane. Amma ku diba wannan misalan da aka cewa wai misalai dubu na abun da Allah bai iya yi. In haka diba duk wannan shi azubin su, duk ababe ne mumtani'at ne li dhatiha, waɗanda ba a ce musu shay'un. Akan haka aya tana nan akan yadda take, Allah akan komi yake gudan ma'i. Sai al-mumtani' ash-shar'i, shi kuma abu ne wanda bai yiwa ga shari'a. Shi wannan ba daidai yake da ba Allah ba, an kadaro akwai shi ko an kadaro babu shi. Kamar misali Allah ya tara da annabawa da annabawa duk ya je kuwa wuta. Shi Allah ya haka sai kasance ba Allah bane? Har yanzu Allah ne, saboda mi ya ce in ya azabtar da kowa adalci ne. Jin kai zai ma falala ce. In ya azabtar da kai daidai ne, saboda ka cancanta, ya hima ɗaya in bai azabtar da kai ba. Ashe da Allah zai haɗa da annabawa da annabawa ya ji kuwa wuta, yana nan Allah ɗi ne har yanzu. Ana ce ma wannan al-mumtani'u shar'i, shira ta yake ga mashi'a, shi yasa kowa dole ji tsoron Allah. Qul faman yamliku min Allah shay'a in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Irin wannan mumtani'i ne ash-shar'i, bisa ga mashi'a yake. In Allah ya ga dama sai ya azabtar da wanda ya ga dama ya azabtar, kuma ba wanda ya sai ce kala. Amma al-mumtani'u al-aqli shine wancan abun da kaddaro samuwa ta daidai yake da kaddaro Allah ba Allah bane, ko kaddaro rashi ne daidai yake da kaddaro Allah ba Allah bane. Irin wannan ba a ce mashi shay'un a wajen ahlus sunna. Aka haka su ba su ga wani abun togewa ba a cikin cewa wa huwa bi kulli shay'in abun wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi akan komi yake gudan ma'i, ba wani abun togewa a nan ciki. Ina fata bace wannan. Sannan wannan shubuha ta taso ne daga kafirai ba daga musulmai ba. Masu son su ruguje addinai suka wannan, sai zo su ce ɗalibai, kun ce Allah na iya komi, sai su kawo daga cikin wannan misali, to Allah na iya kaza. Su kuma saboda rashin madafa ta ilimi game da aqidar sunna da rashin nanin hankali, wanda aqidar sunna akan biyu ta ginu, daidaitaccen hankali da ingantaccen ilimi. Kawai sai mutum ya kiɗe ni. Kamar wani ɗalibi ke ce min a jami'ar su suna da wani lecturer, in ya shigo daga cikin abin da ke ce masu, to ya kuya akai sai Allah ya kaddaro kai laifi kuma ya azabtar da kai. Abin da ya ce me kenan? Me ka so ya ji cikin zuciya? Kamar akwai zalunci zalunci cikin lamarin ko? Me ya ansa? Cewa me yasa Allah ya kaddaro kai laifi kuma ya azabtar da kai? Tashin farko da ya ce ba wanda ya mashi mu, kaya ne ne. Sannan a Hausance mun ce mai abu maganin abu ne. Wannan magana gaskiya ce.
Mu shiga da ita nan ne. Ka ce malam saboda mai abu maganin abu ne. Abu na biyu, a cikin mulki naka tauyayi, mallaka taka tauyayya. Ka diba in ka je gida, wasu rigunan ka adana, ka inganta. Wani ma da wata rigar tashi ko wando ya ka goge talkama. In aka tambaye ka ce wa sai min su, sai da aka zo wajen Allah ya daga wasu, ya kaskantar da wasu, ya ni'imtar da wasu, ya azabtar da wasu, sannan ka ce wai me yasa ya haka? Shi da komi nashi ne, shi da ba a tage shi, balle kai da ka mallaki ababen ne ƙarƙashin wasu dokoki da ana tage ka, amma kuma sai ka ce wa sai min su, ai mai abu maganin abu ne, kai kenan ko? To shi Allah fa ga yana cewa qul faman yamliku min Allah shay'a, ai yana cewa mai abu maganin abu ne ne. Qul faman yamliku min Allah shay'a, wai isa wayan mallaki koda ƙwayar zarra na abun da Allah ya mallaka ya kasance akwai nashi ciki? Kamar yana cewa mi kenan? Mai abu maganin abu ne. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawat. Nan ma sai ce ku faɗa min mi suka halitta na wani yanki na sama. Ina ne an kaɗai wasu a ce ito da bakin nan zuwa can na wani ne, daga nan zuwa nan ne na Allah ne. Am lahum shirkun fis samawat, ko suna da wani taho gama da an kai da Allah a cikin halittar samai? Eh to babu dai namu ga ya keɓance, amma dai tare mun kai. Allah ce ko akwai wannan? Babu. Sadaka mai abu magana abu ne. Yanzu ba gani komi tsada hulla. Abu ne ke son ce yanzu ba gani komi tsada talkama. Ga ƙaho ake sa su ana takin su. Sannan komi arha hulla ga kai aka sata. Talkama in 500,000 suke takin su za a yi. Hula kuma in naira 10 take bisa kai za a zata. Shaidan wani ce awon ga zalunci ne. Ya mai da hular 500 don tana ta 500 ga ƙawahu. Ya ɗauki talkaman 500,000 sau suna ya sa bisa kai. Jama'a yana da kai. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wace babu hankali cikin aqidar sunna? Ƙarya haka bisa hankali da wahayi ta ginu. In ba kajin Qur'ani kana jin hankali ai. Sadaka ya isa malam mai abu magana abu ne. Shi yayi mu ba ta mu gama, ba tarbace, ba yinan ni yinan ne. Mu kaya ne ne, mallaki ne ne, ba doka sama gare. Shi ka shata dokokin yadda ya ga dama haka ya kai. Ba shari'a ya kabi ba, mashi'a ya kabi. Mu kuma da shi'ar da mu ya shata muna shari'a ita muka bi, ba mashi'a muka bi ba. Saboda kamala hatta daga tambaya wacce kai ta. A ƙwarai gaske. Kaga tun gashi azu jaraba shi ne ya faɗi. Saka duk waɗannan ababe rashin makama ne na aqida ƙwarai. To saka magana cewa akwai ababen da Allah bai iya yi, ita magana kanta tun farko kure ce, ba daidai ba ce, ta saba ma ilimi, ta saba ma hankali. Don ka ce akwai kuma ka ce Allah bai iya yi, bayan ka ce kuma akwai abun, to sai mu ce tunda akwai shi kuma Allah bai iya yi, to waye shi? Na daidai kam. Sannan abu na biyu, duk misalan da aka kawo gaba ɗaya kurin lissafi ne, domin ababe ne da daidai suke da cewa Allah ba Allah ba ne. Shi ko irin wannan lamari ba a ce mai wani abu samammi. Ina fatan mu ci wannan. To wa huwa bi kulli shay'in abun wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi akan komai yake gudan mai. Bisa ga wannan, masu mulki suna nasara koyo shi daidai iya wasu. Shi yasa daga cikin sharuɗan zaɓen shugaba akwai alkafa'a, ya kasance yana da iyawa. Ba ka isa a masunna Allah ta mulki. Duk abin da ka ja ba da labari, akwai abun da wannan labarin ka hukunto ma da sai ka ɗosano daga nan kafin ka yi nasara. Duk wanda bai da kafa'a to bai zama shugaba bisa ga zaɓi. Dole kasance na iyawa, kuma daidai iyawan masu mulki daidai tasirin mulkinsu.
Kenan akwai mulki irin na Allah, tunda ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi akan komai yake gudan ma'i. Kaga daga nan zaka auno irin girman mulkin Allah, tunda shi akan komai yake gudan ma'i. Sauran masu mulki kuma suna tsere ma juna a cikin wannan, wafi wani iyawa, wafi wani capacity, wanda wannan yana cikin sharuɗa guda takwas da musulunci ya gindaya na zaɓen shugaba, ko da ko ƙarƙashin tsarin mulkin demokuraɗiyya ne. Demokuraɗiyya ita ba ta Allah ba, amma aza shugaba dole ne. Ina fatan wannan. To lokaci yayi, gobe za mu tashi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mu ji tsarin aiki da sakamako yadda Allah sa shi, sannan mu ji ta wace huska wasu dauloli suka durƙushe saboda babu tsarin hukunta mai laifi da kuma sakawa mai aikin ƙwarai. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.